Kenan. To bari mu shiga wannan Siratun Nabawiyya ce, littafi ne mai yawan gaske ko wannan kun volume na ɗaya ne, to ɗaya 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 na wajen su 25 ne, duk tarihi ne kuma na 'ya'yan annabi ne, ba na kowa ba ne. Yawwa, in ka ga ruwaya nan to da gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To volume, to nan gun zan zura da gudu da yake ban so in ci mana lokaci, akwai inda nake so mu kai. Nan dai na farko zai ce mana kanar Khadija ta azara. Na farko ya ce sai da Khadija ta kasance budurwa ce. Ja'a fi ruwayat sahiha anna Maryama binti Imran wa Asiyatu zawjatu Fir'auna wa Kulthum ukutu Musa. Ya zo a ruwaya cewa da Maryam mahaifiyar Annabi Isa yar Imrana da Asiya zaujatu Fir'auna wa Kulthum ukhtu Musa sai yakunanna zawjatin nabiyyi, su dukan nan ukun nan matan manzon Allah ne fil jannati a aljanna. Wa qad hamallahu ta'ala haula in niswa, kuma Allah madaukan sarki ya tsare wa'annan mata din da aka lissafo guda uku, su dukan nan dukan su an yatsa a hunna ahadun, ba wani namiji da ya taba auren su. An lura? To me yasa wace aka ce imra'atu Fir'auna? Na'am.
Tana daga cikin al'umma.
Al'ummar Fir'auna kenan, ba wai ta zauna ta rayu a lokacin abin da ya shafi Fir'auna ne, ba wai a matsayin matarsa ba. An lura? Ko da ko tana cikin fada. An lura? Shine. To saboda haka wannan kenan. Sai suka ce mana da maga ashe ku ba ku da littafin zan ce ina ne ku karanta, ba ku da shi a hannunku. Alaka mu lokacin da kowa za ta buɗe irin wannan. An lura? Wa ayyadal kathir, yawa shikenan, an yatsa hunna wahidin, ai kunna bakiratun, su dukansu bakiratun yan mata ne. An lura? Ka san akwai azara ko yawa, akwai kuma bakiratun, dukkaninsu yan mata ne. An lura? Shine jam'in bakira. To shikenan. Wa ayyadal kathir min ulama, da yawa daga cikin malamai sun ƙarfafa kaunu Khadija imra'atun bakiratun inda zawajiha, mace ce budurwa lokacin aurenta. Ruwayoyi da yawa min Rasulullah da ta auri manzon Allah. Wa ankaru zawajiha min ithnaini a qablahu, kuma sun karyata batun ta auri mutum biyu kabansa. Qala Abul Qasim al-Kufi innal ijma'a min al-khas wal am, ijma'i na malaman khassawa su ne na gidan annabi, wal am da ammawa, ma'ana kowa da kowa, malaman gari da gefe, min ahlil athari, na abuta a sanin tarihi, wa naqalatul akhbar, masu ɗauko hadisai, ala annahu lam yabqa min ashrafi Quraish wa min sadatihim, ba wani daga cikin manyan manyan Qurayshawa, wa min sadatihim da jagororinsu, wa zawin najadi da ma'abuta baiwa mai tinkaho da wata baiwa, minhum daga cikinsu, illa man khataba Khadijata, face duk cikinsu kowa ya nemi sai da Khadijatul Kubra da aure, wa rama tazawijiha, yayi burin a ce ya aure sai da Khadijatul Kubra, famtana at ala jami'ihim min zalika, taki kowa a cikin su. An lura? Duk manyan Makka. To kuma a ce ta kare manyan su Dangote, su Isiya Rabi'u, su waye, bata aura ba, sai a je can waya ce ta je wani ƙauye riga ta auro su wani wai a tiku da wani abu hala wanda ba a san tarihi ba, ba a san sunan su ba. Eh, wannan ai kaga tatsuniya ce, an gama sai a ce kurun. To shikenan, sai ce mana falamma tazawwajaha Rasulullahi sallallahu, lokacin da manzon Allah ya aure ta, gazaba alaiha nisa'u Quraish, matan Quraisha sai suka yi fishi, suka bata, sai suka ce ba su ba ita. Ka gani ko me yasa? Wa hajarnaha, suka kaurace mata, suka daina mu'amala da ita, duk Maka ta zama ita kadai tilo. Wa qulna laha, sai suke ce mata katsabaki ashrafu Quraish wa umara'uhum falam tatazawwaji ahadan minhum wa tazawwaji Muhammad yatimu Abi Talibi. Haka suke cewa duk manyan manyan jagororin Quraisha suka neme ki, kika kyaura, ƙarshe sai ki kare da auren Muhammad marayan Abu Talib mara komai. Wai haka suka ce, wai marayan Abu Talib. An lura? Alhalin ta dalilin sa gari yake zama maraya ko? To wai an ce masa maraya. To shikenan, dada wannan dai daga bakin matan Qurayshawa kenan. Fa kaifa yajuzu fi nazar ahlil fahmi, to ya zai yayu a nazarin ma'abuta fahimta da hankali, an ta kuna Khadijatu ya tazawwajaha a arabiyin, a ce kuma wani balaraban ƙauye ya zo ya aure ta, min Taimi, daga wasu wai bani Taimi ko? To ba Taimiyya ba, amma taitote wai. Allura yawa. Wa tamtana'u min sadati Quraish, ta ki auren shugabannin Qurayshawa, sai ta karke da auren wani bani Taimi, wa asharafa, madaukakan Qurayshawa, alama wasafnahu, kamar yadda muka kawo a baya. Ala ya ce ya alama zawal tamiz, ya ce ku saurara, Duk mai tantance gaskiya da ganewa ya sani, kuma wan nazari ma'abucin nazar, annahu min man abainal mahal. Allura min abyanil mahal yana daga cikin abin da yake a fili, abin da yake bayyana abin da ya buya, wa aqta'ul maqal, kuma yankakkiyar magana. Yace wala yujadu di'fatun min shakhsiyati Khadija, ba a taɓa samun tawaya ba daga shakhsiya ta Sayyida Khadija. Law kanat qad tazawwajat rajulan, da a ce ta auri wani mutum ɗaya qabla Rasulullahi, kafin manzon Allah, wa waladat minhu, kuma wai har ta haifa masa ma ya mai suna Zainab wa Ruqayya, kama ya quluna, kama yadda suke faɗa. Falaqad tazawwaja Nabi sallallahu alaihi wa sallam lahiqan bi nisa'in sayyibatin, alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya auri mataye zawarawa su asayyibatin, wanda mazan suka koro saboda faɗan su da dukan maza, ba sa zaman gidan miji, aka zako su. To aka zo aka kakaba manzon Allah misal tuwa. To ya kawo suna na ce ana duka, to ba zan faɗi sunan ba, kada a ce kaji ko kaji ko. To ba zan faɗi sunan ba wanda suka baro gidan mazajen nasu saboda alaƙaƙai ne. To sai zamo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aure wata ya haɗa ta da Sayyida Khadijatul Kubra ba salamullahi alaiha. Nan gun bari in ban mu ana, bari in mana tsalle, saboda shi batun ina so mu je batun Abi Hala a gurguje, saboda ba yau za mu ga mutane muna tsakurar daidai bukatan mu ne. Yace mana sunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Khadija inda zawaj, shekarun manzon Allah da Sayyida Khadija sanda suka yi aure yaya suke? Tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam umruhu a 25 sana. Manzon Allah ya aure Sayyida Khadija yana shekara 25. Wa Hamza akbaru minhu, Hamza ya girma manzon Allah sinnan a shekaru bi arba'i sinina, shi kuma Hamza yana da shekara 40. Wal Abbasu akbaru minhu, Abbas kuma ya girmi Hamza sinnan bi thalasi sinina, arba'a sinina. Hamza ya girmi manzon Allah da shekara 4, shi kuma abin da ya shafi Abbas ya akbaru minhu, ya girme shi kuma da shekara 3 kenan. Abuwa wata zawwaja Rasulullah sallallahu Khadija wa umruha 25 sana wa 20 sana. Shi mai wannan tarihin kenan ya kawo, ya ce manzon Allah ya aure sai da kai tana da shekara 25. An lura abin nan menene ya maka na wannan satin da yake cewa qasiratu tarfi atrab, suna da masu takaitaccen gani, ma'ana matar da bata taba auren wani ba ita ake cewa qasiratu tarfi. An lura atrab kuma tsaran juna da su, ko a aljanna haka aka ce za a yi aure ko to a nan duniya haka manzo Allah suka yi aure da Sayyida Khadija. A ina muka sami manzo Allah ya aure Sayyida Khadija da shekara 24? A ina muka samu? Mu mun ce 24 ne.
A wancan ruwayar da aka yi ta daga bakin su sai.
Yawwa, wannan ruwaya daga bakin sa sai ta fito 24 ne. An lura wannan kuma daga manyan malamai ne na shi'an duniya suka ce 25. An lura to kuma su sai ba daga nan ba. An lura akwai wani ban Allah kwanan nan naje wani gari da ake cewa Sabon Birnin Gobir, muka wuce ta Alƙalawa, wani guri da aka yi yaƙi a gurin akwai kabarin matan Shehu Usman Dan Fodiyo su biyu, na sunayensu, wanda suka roƙi Shehu saboda daɗin zaman su, suka ce Shehu Dan Fodiyo ya musu addu'a ranar mutuwar ɗaya ita ma ɗayar ta mutu. Suka roƙi Allah, ta ce kai mana addu'a an mutuwar mu ta zo mu mutu rana ɗaya, kuma Dan Fodiyo ya musu addu'a kuma mutuwar ta zo kuma suka mutu rana ɗaya, aka binne su rana ɗaya, su ma kabarin su yana nan a wajen alƙala a ɗagala yake. An lura saboda daɗin zama. To nan ne muka je. Abin da nake so in kawo a nan, akwai wani guri da wasu suka ware ake cewa shine kabarin Bawa Jangwarzo wanda ya yaƙi Ɗan Fodiyo. Ana ziyara wata nan yan yankin sai kai sai ya ziyara, shi kuma sai bai taɓa zuwa can ba. Sai yake ce musu ai akwai kabarin Bawa Jangwarzo inda aka kewaye ɗin nan ake ziyara, ba nan ne kabarin Bawa Jangwarzo ba. Kabarin Bawa Jangwarzo yana nan kusa da wani kargo daga ɓangare guri kaza, kuma bai taɓa zuwa nan ba. Kuma da suka koma sai suka je daidai gun da suka faɗa, sai ga alamar kabari a wajen. Ya ce to sun can ba ma Bawa Jangwarzo suke biyayya. Allura sannan sai sun taɓa tafiya tsakanin nan za a je Nijar, da aka je wani waje an ratsa, sai ce a tsaya nan, sai aka tsaya. Ya ce daidai nan ne Turawa suka tona ƙasa suka binne tukunya da gawayi a ciki, suka yi mana iyaka da Nijar.
Daidai nan ne. Kuma ya taɓa faɗa ma tsakanin Filato da 'yan kudu suke cewa yi Jos ta su ce ko kaza. Sai dai ce Jos ba taku ba ce. Akwai gun da yake in an wuce da zai faɗi wani kilomitoci da za a je, ce nan ne aka yi gina aka binne tukunya da gawayi a ciki. Nan ne iyakar arewa da kudu. Ba za mu faɗa ba, kawai ne ya je ya tone. Sai lokacin tonewar ya yi. Duk wa ya sanar da shi wannan? Yawwa, to saboda haka wannan ma in ya duk abin shi yasa mu duk abin da zai da ya gaya mana shine muke riƙe a matsayin hujja mai ƙarfin gaske. To kaga da shekara nawa ya aka tauyi wa'annan? Shekara ɗaya. Yawwa, shekara ɗaya. So sai ya kawo hujja cewa sai da aka je ta shahada tana shekara 50 cif cif. An lura? Shekara 25 tana tare da annabi, 25 kuma kafin ta aure shi. To kun ji wannan bambancin ruwaya ko jama'a? To shikenan, bari mu ji. Sai ya ce mana Khadijatu matat wa umruha khams. Yawwa, ya kawo tana da shekara 50. To shikenan, Halatu bintu Khuwailid. Yawwa, akwai Hala bintu Khuwailid. Halatu bintu Khuwailid yaya ce a wajen Sayyida Khadija. Ita ce matar Atiku. Ta haifi ya aka sa mata Hala saboda daɗin zama ko da matarka sai ka ga kai sai ta haihu. Ya ma sunanki? Ruqayya. Ya ce to bari in sa yar ma Ruqayya. An lura? Saboda daɗin zama ko sai ya sa wa yar ma. To shine Hala iyaye Sayyida Khadija ce. Mijinta sunansa Atiku. Suka haifi ya da Atiku, sai aka sa wa yar Hala, sai ake ce masa Abi Hala. An lura?
Watakan da Abi Hala da Atiku duk mutum ɗaya ne.
Abi Hala. Gagarin sunan mutum ɗaya ne. An lura? Kaga nan ma an faɗi. Ko Inyamuri ya gaza biya. Ko wai an ce wai Inyamuri ya gaza biya. Ya ce oh, Hausa ana zuwa yi bature ba iya ba. Da kaga yanzu kaga wahala bai na humal mawuji su ba su sani ba. Ko to nan bari mu je karatun wannan. Ya ce Halatu ukutu Khadija bintu Khuwailidi tazawwaja bil jahiliyyati Atiq. A jahiliya kafin zuwa musulunci ta auri Atiku ibn Aidi, Atiku dan Aidi bin Abdullahi al-Makhzumi. Abi Hala ɗin nan shine al-Makhzumi, shine kaza. Ko an ce ta auri wane ne Abi Hala al-Makhzumi, kuma ta auri Atiku shi kuma ko menene ma duk za aka ai Tamimi. Yawwa, to shine. To sai ce mana shine Abi Hala Makhzumi. Fa waladallahu Zainab, ta haifa masa Zainab wa Ruqayya. A Laila kaji ashe da Ruqayya ma a jiki. Yawwa, da Ruqayya. Summa mata Atiku, sai Atiku ya rasu. Wa Halatu, da ita kanta Hala din. Ita Hala, Ummu Hala, a cikin wayannan Ruqayya din da Halatu da Atiku da Hala suka mutu. Yanzu saurawa?
Hala da Ruƙayya da Zainab.
Yawwa, an lura? To shine sai ke cewa fa baqiya Zainab wa Ruqayya fi hadani khalatahuma. Sai ya zamo da Zainab da Ruqayya sun zauna a ƙarƙashin hadanu khalatahuma, renan khalasu, yar uwar babarsu wa Khadija, sai da Khadija. Fa asbahata rabibatai Rasulullah, sai suka wayi gari agololin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi zawajihi min Khadija, saboda ya auri Khadija. An lura? To su ne fa aka ce wana ya aura ta rasu, ya ce wai to su ɗin ma dai su ɗin su kansu ɗin wayannan ba a yi auren ba.
Akwai magana.
Wa kana abu Hala kuwai, wa kana abuha, mahaifinta Kuwailid bin Asad dan Asadi, qad qutila fi harbil fujjari. Dama an gaya muku ai mazan fama ne. To shahada yi a yaƙin fujjari, masu kawo hari gari ɗin nan, a irin wannan ne ya shahada. Al-Makhzumi wat Taimimi ko wat Tamimi rajulun wahidun am isnani? Da Tamimi ɗin nan da Makhzumi ɗin nan mutum ɗaya ne am isnani, ko mutane biyu ne? Hunaka adilla tathbitu anna al-Makhzumi wan Taimi rajulun wahidun walasna walaysa isnaini. An lura? Da Tamimi ɗin nan da wannan Makhzumi mutum ɗaya ne, shine dai wancan Atiku ɗin da ya auri ita Hala yar uwar sai da Khadija yayatta, kuma da ta rasu ya rasu ake ce masa, ake cewa ta auri Abi Hala da kuma Atiku. Atiku shine Abi Hala, Abi Hala shine Atiku. Badalul ishtimali ne suka sami ishtikali garin sukan sai da Khadija Kubra. To wannan dai ita ce yar tatsuniya da nake so in kawo muku akan abin da ake gaya sai da Khadija. Kun ji dai harɗa harɗar da aka yi.
In kuma mutum ya ce ƙarya ne, to ya zo a warware daga littattafan tarihi na rututu a duniya, ya zo a buɗe a tabi. To saboda haka wannan ita ce ta zamo a ƙarshen karatunmu na yau. Abin da ya sa muka ɗauko muka ɗanɗana wannan wanda ba a cikin karatunmu ba, muka yi ɗan gajere saboda a ƙwanƙwance bayanin, duk da shi ma mai littafi bayana tabbatarwa ba ne, kuma ruwaya sunna yake kawa, kuma yana kawo mana ruwaya kowa da kowa, ƙarshe sai ya kawo ruwaya gidan manzon Allah. To kaga ruwayarsa ta yi daidai da ta wannan marubucin littafin Nasiratun Nabawiyya na Najahu Da'i. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, tunda shi yanzu haka yana nan raye. An lura? To shine nace in ya rubuta littafin tarihin sai da aka ji zalla, to shi muke so. Dan yayi na sai da Aisha har guda uku ɗin ɗin. An lura? Kako ya kamata a samu na sai da Khadija ko? Ina da shi na sai da Aisha ɗin ɗin guda uku suna nan, akwai magana kai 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 ya fidda magana. Yawwa, to shine. To saboda haka nan za mu yada zango a wannan karatun na wannan sati. Ban san ko akwai tambaya